Yawan lada daban. An gane, kowanne zaman kansa yake yi. Yawan lada daban, darajar aiki daban. Shi lada wata falala ce ta Allah kawai. Yanzu sai ka zo kai min aikin da ban taka kara karya ba, na dumbuji kuɗi na baka, sai wani ya ce dan me? Ko baka gane ba? Yawwa, shi kuma wannan yayi na keke da keke, na ce nawa ake bayarwa yini ɗaya, ne masa iya keke da keke nasa. Na cuce shi? Ban cuce shi ba. Wancan ganin dama ne na masa. To da yawa aiki haka yake. Shi yasa shi ma nan yana daga cikin wuraren zamiya. Idan aka ce ka ja abu kaza za a baka ladan hatama Qur'ani, so in ma so miliyan aka ce, to ladan ba na Allah ba ne? Shi ne mai bayarwa. In ya baka sai a ce dan me? Sai a ce wannan abin ya fi Qur'ani? Wannan hauka ne da rashin lissafi. An gane ko? In ya ga dama sai kai abu ɗan ƙyat, ko mustahabi ma bai kai ba abin, sai ya tarkata ladan farillai sai ya baka. Ladan da ake samu wurin farillai sai ya baka. Mun karanta yau a cikin wannan littafin Sunanin Nasa'i, shi ma kitabu salatul juma'a ko wannan hadisin nan. Manzo Allah ya ce wanda ya jijjifi ya sammako ya fita da wurin juma'a, ya kama hanya ya tafi masallaci a kafa ba akan abin hawa ba. Farko tukuna sai da ya wanka, manigita sala wa gassala wa gada wabtakara wa masha wa lam yarkab wadda na min al-imam fa lam yalgu. An gane, yayi wanka, ya wanke jikinsa, yayi wanka cikakken wanka, ba irin wanka na Laraba na wannan lokacin ba, don su ba koyaushe suke wanka hakansu ba. Wannan kan nasu yana da kamar irin kan kaga mata a yawanci ba koyaushe za su yi wanka suke haɗuwa, to su ma Laraba haka suke. An gane, kai ma dan kana kwashe suman ne ba ta da wani kima, shi yasa kake wankowa hakan. To saboda haka manzo Allah ya ce wanda ya wannan ya fita da wuri, yayi wanka ya fita da wuri, ya kama hanya ya tafi masallacin juma'a, ya shiga can sahu, ya zo ya na fulfulinsa, ya zauna ya saurari liman, bai yi lagau ba. To daga fitowarsa daga gida, duk taku idan ya ɗora ƙafarsa, Allah zai ba shi ladan shekara guda na azumin mukanta da sallolinta.
La ilaha illallah.
Taku ɗaya na azumin mukanta da sallolinta. Yanzu azumin sallar shekara guda izu nawa ne a ciki na ƙur'ani? Izu nawa ne a ciki na ƙur'ani? Azumin mukanta nawa ne a cikin shekara guda? Taki kawai ka ɗauka ƙofa ka ɗora. Allah ne kai abin da yasa da kake ganin an faɗa abu kake ganin gingirin, da kanka kake aunawa. Kai talaka, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Sai ka dinga ɗaukan ganiyu, alganiyul mutlaqu, ka dinga auna shi da kanka. In aka faɗa abu na falalar Allah sai ka dinga inkari. Ko ba ka ji ana faɗa? Kaga ce wanda ya yi salati kaza Allah zai ba shi hatama Qur'ani, ladan hatama Qur'ani kaza. Shine wannan shine laifi? To me wannan in ka ce ba daidai ba ne, me ya saba a cikin addini? Ai ba ka da wani dalili. Ake cewa mutum a ƙarshen zamani wanda ya riƙe sunnan ma'aiki za a ba shi ladan sahabbai 50? Shi ko sai ka ce ya fi sahabi daraja? Wannan soki burutsu ne kawai. Kamata a fahimta sosai. To.
باب صوم 10 أيام من الشهر واختلاف ألفاظ الناقلين لخبر عبد الله بن عمرو فيه.
Nan za ka kwana.
Bismillah.